Karo na biyu an sake ganin bayyanar wato Muhammad Bazoum, inda ake tunanin an saki Muhammad Bazoum ɗin ne ko kuma an mai da shi gida. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, barkamu da warhaka, sannan mu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo a wannan tasha ta mai albarka. Idan yanzu ku fara ziyartar muku, daure ku danna alamar subscribe, ku danna alamar ƙararrawa domin in samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora su dinga zuwa a gare ku cikin sauƙi. Za ku iya tafka muhawara kuma ku faɗi ra'ayinku dangane da abubuwan da muke kawo muku. Bayyana dai wato hotunan tsohon wato hamɓararren shugaban ƙasar Nijar Muhammad Bazoum da aka sojoji wato inda suke tsare da shi bayan kifar da gwamnatinsa. Hakan da ya ja hankulan mutane, inda ake tsammanin cewa an saki Muhammad Bazoum ɗin ne. Mutane da dama dai na ta cewa wato tuni dai sojojin wato suka saki Bazoum kuma ya koma gida. Sai dai za a iya cewa wannan ba magana wato saki bace, an dai canza Muhammad Bazoum ɗin wuri ne daga wato inda suke tsare da shi zuwa wani wajen. Wannan kuma na faruwa ne sakamakon shigar sojojin Burkina Faso da kuma Mali a ƙasar ajiya. Yanzu haka dai za a iya cewa har yanzu wato wa'adin da wato ECOWAS ta ba waɗannan sojoji ya ƙare, kuma tuni dai ana fuskantar wato wasu ƙalubalen na ganin cewa komai ka iya faruwa. Wannan shine babban dalilin da yasa sojojin ke taka tsantsan da yanayin kulo wato tsaron da suke ba wa Muhammad Bazoum ɗin. A jiya dai wani hoto ya bayyana inda ga Muhammad Bazoum ɗin da ɗansa Salim, inda kuma suke tattaunawa. Wannan kuma ya ja hankalin mutane da cewa tamkar an saki Bazoum ɗin ne. Sai dai kuma ba wai sakin Bazoum ɗin sojojin suka yi ba, har yanzu suna ci gaba da tsare shi a ƙarƙashin kulawarsu. Ƙasashe dai da dama, za a iya cewa musamman irin Najeriya da Faransa, na ƙoƙarin cewa dole sai an dawo da martabar wato dimokuraɗiyya a Nijar ɗin. Da yake dai ECOWAS ɗin ta yi iya ƙoƙarinta wajen jan kunne ko kuma gargaɗi ga sojojin, amma har yanzu dai abin ya ci tura. Babban dai abin da ke ci gaba da ba ma mutane mamaki, yadda wato sojojin Nijar suka bijire kuma suka nuna tsoro, inda wato suka ƙi bin umarnin ECOWAS ɗin. Har yanzu dai ba sakin Bazoum ɗin aka yi ba, yana hannun sojojin, sai dai kuma an canza masa wuri ne daga asalin inda suke tsare da shi. Tsaron dai da ake bawa Bazoum ɗin da iyalansa yana ƙarƙashin kulawar sojoji. Sai dai yakan wallafa wasu ra'ayoyi kansa tun da yana amfani da wayan da ke hannunsa. Yanzu haka dai Bazoum ɗin ya bayyana wa duniya cewa halin da yake ciki da kuma dimokuraɗiyya a Afirka. Wannan dai shine babban dalilin da ake ganin cewa wato matuƙar sojojin suka ci gaba da yin nasara akan wannan juyin mulki, wato babu wata ƙasa ta Afirka da za ta iya sha kenan. Domin kuwa kowane lokaci sojin za su iya yin juyin mulki a duk ƙasar da wato suke ciki. Ƙasashen dai za a iya cewa Burkina Faso, Mali. Waɗannan ƙasashe ne wanda dama suke haɗe da sojoji, kuma har yanzu za a iya cewa sojoji ne ke jan akalarsu. Yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa sojojin wato Mali, Burkina Faso suka fi wato dafawa na Nijar ɗin baya. Sai dai akwai ƙalubale da dama da a ƙasar Nijar ɗin ke fuskanta tun bayan ƙin amincewa da ta yi alaƙa da sojojin Erdogan wato na ƙasar Rasha. Za mu kawo muku cikakken rahoto dangane da halin da ake ciki dangane da haɗuwar sojojin.